Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafirai da suke cewa in shi annabi ne a turo mala'iku guda huɗu su zo da takarda suna nuna Annabi Muhammadu, suna ce kun ga wannan mu mala'iku ne, kun ga wannan mutum ma'aikin Allah ne, ga littafi daga Allah. Sai in sun yi haka, wai in an yi haka za su musulunta. Allah yake cewa law nazzalna alayka kitaban fi qirdasin falamasuhu bi aydihim, da zan ziro wata takarda katuwa mai faɗi mai tsawo daga sama. Nazzalna ya ce ka'idar saukar da abu ɗaya anzalna ake cewa, sassaukarwa shine nazzalna, amma saukar da abu ɗaya anzalna ake cewa. Nazzalna da za mu ziro wata doguwar takarda mai faɗi mu ce wannan takarda daga hannun Allah take, ga tana tana tahowa, sannan a ziro ta, a ziro ta, a ziro ta, tana rubuce, a ce kowanku ya zo ya taɓa, kun ga wannan takarda daga Allah take, tana nuna cewa manzon Allah Muhammadu Allah ne ya aiko shi. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, da za mu saukar maka da wani littafi, wani rubutu fi qirtasin a cikin wata takarda mai tsawo mai faɗi daga Allah, a ziro ta suna gani. Falamasu bi aidihim, kowannen su ya zo ya shafa da hannunsa, domin kada ya gani da ido ma ya ce sukkira tafsaruna bal nahnu qaumun masurun, an mana rufa ido ne, domin ido in ya ga abu mai yiwa ne abin da idon ya gani wani fenti ne aka shafa, ko kuma idon ne aka sa masa wani jan gilas ko wani koren gilas ko wani bakin gilas, yake ganin abubuwa ba akan kamanninsu ba. Amma duk abin da mutum ya shafa da hannunsa to wannan ya tabbata ba a yi masa wayo ba kenan. Falamasu su shafa wannan takarda bai dihim da hannayensu, laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Bayan sun ga littafin sun shafa da hannunsu din, gashi an ziro shi daga Allah, to sai ƙarshen abin da za su ce in haza illa sihrun mubin, wannan ai sihiri ne kawai a bayyane, abin da za su amsa kenan.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. A cikin maganganunsu na banza na kafirai, wai me zai hana a saukar da mala'ika ya yi shela ya gaya wa mutane? Laula unzila alaihi malak ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نري ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. Wato Allah ya ce a saukar da mala'ika, sun san ko mala'ika ɗin? Sun ko san mala'ika ɗin? Walau anzalna malakan laqudiya al-amru, ai da na saukar da mala'ika magana ta ƙare kenan. Ai ran da kafiri ya ga mala'ika ba zai kwana duniya ba. Mumini zai ga mala'ika ya zauna lafiya. Akwai an saukar da mala'iku a cikin surori daban-daban. Mala'iku sun zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, ya saukar da su a matsayin su baƙi ne.
Ya yanko musu bijimi, ya soya nama, ya kawo abinci, sai ya ga suna kallon juna, sai ce kai, ni fa ina jin kamar tsoro tsoro, bakin nan na ko ba mutane ba ne ne? Suka ce gaskiya mu ba mutane ba ne, mu mala'iku ne. Lafiya? Ai an aike mu ne zuwa garin Annabi Ludu. To kaga nan an aiko mala'iku sun zo amma a cikin sifar baki. Da suka je gidan Annabi Ludu kuma sai Allah ya mai da samari kyawawa, da yake wancan fasikan masu kwana da maza ne, masu liwaɗi ne. Da ganin su sai suka tasan musu za su yi liwaɗi da su saboda kyan samarin mutane. Da suka tasan musu sai yana ce wattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah kada ku kunyata ni da baki na, waɗannan baki na, don Allah kada ku kunyata ni. Sai suka ce dakata ya Lutu, inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk, kai haƙuri, kai ma baka san bakin ba, mu fa mala'iku ne daga Allah muke. Kaga samari ya gani amma mala'iku ne daga Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika yakan sauka masa wani lokaci a cikin sifar wani mutum kyakkyawa ana kiransa Dihiyatul Kalbi, ya zo wajen manzon Allah yana mutum, har Aisha tana ganin sa, mutane suna ganin sa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakon nan da ya zo ya tambaye shi menene musulunci, menene imani, menene ihsani, yaushe za a tashin kiyama. Wani bako ne kyakkyawa mai fararen tufafi mai bakin gashi, mutum ne kyakkyawa amma mala'ika Jibrilu ne. To kullum idan muka saukar da mala'iku suka zo a cikin suran mala'ika, ai magana ta ƙare. Wala wanzalna malakan laqudiya al-amru, ai in mun saukar da mala'ika yana mala'ika, mutum ya gan shi an gama da shi kenan, mutum ya mutu kenan. Laqudiya al-amru, gama da mutum kenan, ya mutu. Sun malayun zaruna, ai babu sauran dakatawa in dai sun ga mala'iku. Yau mai raunar mala'ika ta la bushra yawma lil mujrimin, ran da za a ga mala'iku ai ba ranan farin cikin kafirai ba ne, za su zo wa kafirai ranan mutuwa din ma, amma ba a cikin suran mala'iku ba, a cikin suran waɗansu mutane masu ban tsoro, kamar dai yan sanda su yi shigar ɗamara ko soja su shigo shigar ɗamara ta yaƙi, miyagun kaya masu ban tsoro da makamai. Kaga daban ne lokacin da suka shigo fararen tufafi suka zo ranar idi suna gaida jama'a su, kuma su ne waɗancan sojan. To haka in za a aiko su ta wajen rahama a kawo cikin sifan mutane, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah. Randa mu'mini zai mutu Allah zai turo masa mala'iku su taru a gaban sa, shi kadai yake ganin su, ba mai ganin sai shi. Kyawawan mutane suna ce kai haƙuri, kar ka ji tsoro, zaka mutu, kuma kar ka bakin ciki, zaka mutu, mun zo ne mu maka albishir, an aiko mu ne mu maka albishir. To su dogon magana ya gansu amma a mutane kyawawa. Su kuma waɗancan walau tara iz zalimuna fi ghabaratil maut wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna alla ghayra al-haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Wancan ko sai su zo musu a cikin Black Maria da mummunan kama, yau ka kaɗe duk abin da ake gaya masa kana ce ƙarya ne, yau sai ka gani da idonka. To amma duk da haka dai ba su zo cikin surarsu ba, domin da mala'ika zai zo cikin surarsa, da mala'ika mutu ya huta ɗaukar rai, daga ganin sai ya mutu kawai. To da ƙudi al'amuru, da an gama da mutumin, sun malayun zaruna, ba za a dakata musu ba in dai mala'iku sun sauka.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Idan mun kawo mala'ika don ya ba da labari Annabi Muhammadu annabin Allah ne, a cikin ɗayan biyu ne, ko dai mu kawo cikin surarsa ta mala'iku, duk wanda ya gan shi ya mutu an gama kenan, shi kan ba a sauran magana da shi, ko mu kawo cikin surar ɗan adam yadda zai dace da mutanen. To in ko sun zo cikin surar ɗan adam, ai ba ta sake zani ba, sai su mutum ne, ai mutum ne. In sun gansa cikin surar mutane sai ai mutum ne, in ko sun gan cikin surar mala'iku mutuwa za su yi. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, da mun kawo mala'ikan ne ma muka kawo shi ƙasa, dole sai mun mai da shi namiji domin ya dace da mutanen da zai sadu da su a duniya. Wala labasna alaihim ma yalbisun, da sai mu sanya musu irin tufafin da mutane suke sawa. Wannan fassara kenan. Wala labasna alaihim ma yalbisun, kuma da sai mu rikitar da su abin da suke rikitarwa din. Yanzu ba sun ga annabin Allah sun ce mutum ne ba annabi ba? Ai annabi ne suka gani, suka ce ba annabi ba ne, mutum ne mai sihiri. To in mala'ikan ya zo a irin wannan rikicin ne za a koma, ai wannan ba mala'ika ne mutum, ba mala'ika ba ne, mutum ne. Wala labasna alaihim ma yalbisun. To a cikin Allah yakan turo mutane a cikin suran mala'iku suna yawo cikin mutane suna yi wasu abubuwa waɗanda ba a gane ba.
Wani sa'i mala'iku sukan zo ana yawo da su ba a sani ba, ba mutane ba ne. To amma sai su zo cikin suran mutane don yin wani aikin da aka sa su. Wa labasna alaihim ma yalbisun. Su bayin Allah waɗanda suke tun daga annabawa, baɗinin su mala'iku ne, sifan mala'iku ne a cikin baɗinin su. Domin sifan mala'iku a baɗinin su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba wa Allah duk abin da Allah ya ba su umarni, ko duk abin da Allah ya ce su yi, yi za su yi. Wannan shine sifan mala'iku, to wannan shine baɗinin annabawa. Zahirin su kuwa su zama mutane don su samu su isar da aikan Allah zuwa ga mutanen da aka aike su wajen su. Walabatna alaihim ma yalbisun, da mun rikitar musu abin da suka rikitarwa kansu. Sun gama annabin Allah sun ce a'a, yatima bi talibin ne, ba annabin Allah ba ne. To an ga mala'ika an ce wani, an ce Dihiyatul Kalbi ne, kuma shi din ne, amma mala'ika ne hukunsa a ciki don a samu daman gamawa da shi.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, Allah yana bashi haƙuri, ya ce duk maganganun banza da suke maka, a hadha allazi ba'atha Allahu rasula, a hadha allazi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan ne wai Allah ya aiko, yanzu wannan ne Allah ya aiko, a kasuwa yana sayan abinci. Ma li hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira, aw kanzun aw takunu jannatun yakulu minha. Duk waigin da suke masu mai da kai abin wasa, kai haƙuri ya Rasulullahi, ba kai ne farkon wanda kafirai suka mai da shi kamar haka ba. Kafiran da sun yi wa annabawansu haka, mun halakar da su, su ma waɗannan kafiran naka in ba su daina ba za mu halakar da su. Walaqad haqiqa ustuziya, an yi wargi, an yi wasanni birusulin da annabawa min qablika, waɗanda suka riga ka kamun ka zo. Walaqad ustuziya birusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazi'una. Abinda suka zamo suna yin wasanni da shi, suna wargi da shi, aka ce in ba ku karɓi aikan Allah ba, in kuka mai da manzon Allah abin wasa, halaka fa za ta zo muku. Sai na ce mati hazal wadu, to halakar yaushe ne za ta zo? Mati hazal wadu in kuntum sadiqina. Halakar da kuka ce za ta, an yi wasa da shi din, an yi wasa da shi din. Halakar da aka ce za ta zo, yaushe za ta zo? Mati hazal wadu in kuntum sadiqina. In maganan gaskiya ne, halakar ko ta zo. Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazi'una, ma kanu yastazi'una bihi, abin da suka zo zamo suna wargi da shi, fa haka sai ya sauka bil ladzina sakhiru akan waɗannan da suka mai da Annabi Muhammadu annabawan Allah abin wargi. To wanda suka mai da Annabi Muhammadu haka, su ma ko wannan azabar za ta sauka akan su. Amma abin mamaki, Allah zai ta ba su tsoro, ya ta ba su tsoro, ce inna batsha rabbika lashadid, inna batsha rabbika lashadid. Wataran za su ga wani irin kamu, amma da yake annabi yana cikin jama'a, sai aka yi musu dan ƙaramin kamu kawai, mutum 70 kawai suka mutu a Badar. Aka kama mutum 70 kuma aka daure shi kenan. Batsha rabbika iyakan yadda ya tsaya kenan, saboda suna tare da ainur rahmatir rabbaniyyati.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
قل سيروا في الأرض fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ga yawa mutanen Makka ya Rasulullahi, kace su yi tafiye-tafiye nan daga nan zuwa Sham, za su ga wa birin mu'attalatin wa qasrin mashid, za su ga rijiya ba kowa an watse. Menene? Ai kafirai ne suka karyata annaba aka halakar da su, suka halaka suka bar wannan rijiya. Za ga wani gari kubayi ne ba kowa ciki. Menene? Ai sun karyata annabawa ne, Allah ya halakar da su, yanzu sai sauran kufayi. To duk za su gani in sun ga ma wani gari kusa da su, ga ma wani gari nan kusa da su. Wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Ai mutanen Annabi Lut nan ga su nan a Palestine kusa kusa da su, za su gani. Fa hada bil ladina sakhiru minhum ma kanu yastahzi'un. Qul siru fil ardi, kace su yi tafiya a bayan ƙasa, sun manzuru sannan su dubi kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya zama. Za su ga yadda ya zama, an ɗauki wani gari an kifar, an halakar da wani gari an fa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Kowanne an kama shi da abin da yayi.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Ka tambaye su ya Rasulullahi, da kuke cewa in ni annabin Allah ne, mala'iku su zo su gaya muku, ko a saukar da littafi ya zo mala'ika yana nuna yana gaya muku, shin kam kulli man ma fi samawati wal ard, abubuwan da suke sama da abubuwan da suke ƙasa duk nawa ne ne liman ma fi samawati wal ard. Kamun su amsa, kar ka bari ma wani ya magana, kace lillah, na Allah ne. Qul lillah, kace na Allah ne. Kataba ala nafsi rahmata, amma ba don dai Allah ya riga ya ce rahamati sabaqan ghadabi ba, da maganganun banzan nan da kuke wa annabinsa jafa'i da su tuni da ya saukar muku da azaba. Ba don dai ya riga ya rubuta wa kansa cewa rahmati sabaqan ghadabi, rahamata ta riga fushina, rahama sifarsa ce azaliya, fishi kuma sifa ce ɗari'a wanda saboda mulki. Ba don dai Allah ya riga ya wajabta wa kansa a shi mai jin kai ne mai tausayi ba, to irin waɗannan maganganun banza da kuke faɗi da ya saukar muku da azaba. Qul liman ma fis samawati wa qul lillah kataba ala nafsihi rahmata, ya riga ya rubuta shi mai rahama ne a kansa, wato kataba kamar ya wajabta ne, Allah babu wajibi a kansa, amma a cikin falalarsa yake cewa na yi alkawari, ni ko ba na saba alkawari, sai abin ya zama kaman wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, wajibi ne a kaina in taimaki mumini. Shi Allah babu wajibi a kansa, amma karimi in ya ce zai yi, na gaya maka wannan abu yana kaina, to shikenan ya zama wajibi a kansa, shi ko ya faɗa. Kataba ala nafsi rahmata la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Wallahi ina gaya muku, ku tuba ku musulunta, Allah yana jiran ku, zai muku gafara. In kun ki, wallahi la yajma annakum ila yawmil qiyamati, Allah zai tara ku zuwa ranar tashin kiyama. Duk abin da kuke karyata wannan sai kun gan shi da ido. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi, babu shakka cikin faruwar ranar kiyaman nan. A khasiru anfusahum, amma duk da haka waɗanda suka yi asaran rayukansu, suka yi asara, Allah yana kiransu zo shiga rahama, zo shiga rahama, suka gudu. Khasiru, sai suka yi asaran anfusahum kansu, hum la yu'minu, duk da haka ba su yi imani ba. Allah yana kiransu su zo su musulunta, ba su yarda ba. Allah yana kiran masu kaba'ira su zo su tuba, ba su yarda ba, saboda suna guje rahaman Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Sahabbai su kai mai aba ya Rasulullah? Fa qala man atani dakhala faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba wa sharada ala ahlihi kama yashradu al-ba'iru ala ahlihi. Yace duk kowa da kowa sai ya shiga aljanna. Annabi ya ce kowa da kowa sai ya shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya mutum zai ki shiga aljanna? Yace wanda ya karɓi magana ta, yayi min da'a, yayi min biyayya, ya zama dan aljanna. Wanda ya ki kuma ya ki magana ta, ya ki shiga aljanna kenan. Ya mai da kansa kamar raƙumi wanda ya zautu ya shiga daji ya ki jin maganan masu shi. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Wato wayannan sun riga sun yi asaran kansu, fahum la yu'minun. Dan adam kowanne Allah da ikonsa saboda yalwar falalarsa da rahamarsa, kowanne dan adam Allah ya gina masa gidan aljanna, ko kafiri ko musulmi. Kowane dan adam Allah ya gina masa gidan wuta, ko kafiri ko musulmi. Saboda yalwa a ce masa to gashi za a tura shi zuwa duniya, amma Allah ya san makomarsa ta gaskiya. Dan aljanna a nuna masa wuta a ce kaga wancan gida, ba dan ka zama musulmi ba da can za a kai ka. Shi ko kafiri a nuna masa ce kaga wancan gida na aljanna, da ka zama musulmi da can za a kai ka. To shikenan sai kafirai su gaji gidajen musulmi na cikin wuta, musulmi su gaji gidajen kafirai na cikin aljanna, su haɗa da gidajensu.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. Wannan aya ta sauka lokacin da kafirai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nadr ibn al-Haris da sauransu masu taurin kai ɗin nan, suka ce ya Muhammadu, wannan abu naka mun bi hanyoyi duka akan ka bari, ka ki bari. Ba hanyar da mun bi ba dan ka bar wannan abu a zauna lafiya, ka ki bari.
Muna zaune da kai lafiya da shekara 40, amma duk tun da ka tsayo da wannan abubuwa cewa a bar bautan dodo a bautawa Allah kaɗin nan, ba a samu zaman lafiya ba. Mu muna son ka saboda gaskiyarka, saboda amananka da cika alƙawarinka. Duk mutumin garin nan kowa yana yabonka, amma wannan abu da ka zo da shi shine ta da hankali. To yanzu dai mun gane rashin kuɗi ne, to mun yanke shawara za mu tara kuɗi, sai mun tara maka kafi kowa kuɗi a garin nan, mu baka ka zauna lafiya, ka daina zagin kowa. Shi annabi yake cewa ba kuɗi ba, da za ku haɗa mini rana da wata, rana tana faɗuwa a yamma, wata na fitowa ta gabar, koko wata na faɗuwa ta yamma, rana na fitowa gabar, duk kusa kusa a hannaye na, ku ce kun bani duk duniya kenan, akar in bar isar da aikan Allah ba zan bari ba. Sai Allah yake ce masa walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim. Ka gaya musu Allah da ya aiko ka ba wai duniya da lahira kadai ba, komi ma na Allah ne, wanda yake da wannan komi nasa ne, kai kuma kai ne fiyayyen yardadden bawansa. A ce wani abu ya matsaye ka sai mutane sun tattara maka kuɗi ka zan wani abu. Ma sakana fil laili, duk abin da baya motsi in dare yayi shiru yake yi, da abin da duk baya motsi da rana shiru yake yi, da duk abin da yake yin motsi da daddare da rana shiru yake yi, da duk abin da yake motsi da rana da dare shiru yake yi, to duk gabaki ɗaya na Allah ne, komi ma na Allah ne. Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Abin da yasa aka fara ambaton dare, domin mu mutane mun fi sanin rashin motsi da daddare, sawu ya ɗauke komi ya shiru a lokacin, to mun fi sanin haka. A lokacin waɗansu mutane, waɗansu bayin Allah ko lokacin ne gari ya waye musu, suke ta harkar su, a lokacin ne suke ganin lokaci yayi na harka, in daren nan yayi. To masu harka da daddaren nan su in gari ya waye da rana hutawa suke yi, ba sake harakawa ba kuma sai da daddare. Amma dan adam shi yana yin aiki da dare, yana yin aiki da rana, amma ya fi yin aiki da rana akan aikinsa na dare. To abin da yasa aka gabatar da dare har yanzu, wato dare shine lokacin da bayin Allah suka fi yawan bautawa Allah. Dare shine lokacin da kowane masoyi ya fi neman masoyinsa. A lokacin ne bayin Allah waliyai suke komawa ga Allah. A wannan lokacin ne Allah ya zaɓa wa annabi ganawa da shi da daddare. Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kuma akwai dare a nan duniya wanda dare guda ɗaya ne ya fi wata 1000 a nan duniya daren yake, amma babu irin wannan rana a duniya, sai dai in an hau can sama an wuce, in an hau can sama an wuce duniya an yi nesa da ita, to can za a samu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, amma ba a nan duniya ba. Za a samu wuni guda a wurin ayyamun rabbi ya fi shekara 1000 irin shekarun duniya, amma wannan daren shi a duniya yake, amma ya fi wata 1000, domin nan a sama ta duniya yake, ya fi wata 1000. Saboda haka aka zaɓi dare ya zama shine lokacin ganawa tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka fifita maganan dai ake jawo shi da farko kamun a faɗi rana. Ainihin Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000. In an wuce nan, wato wata 1000 da aka ambata nan, irin watan wannan wanda yake mai kwana 30 ko 31 babu, wanda yake da awa 24, da rana awa 12, da awa 12, ko wani cinye wani. In an ƙirga wannan watan sau 1000 shine dare ɗaya na Lailatul Qadr, kuma a wannan duniyar daren yake. Amma in an wuce akwai ayyamur rabbi, ayyamur rabbi wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Wato shi kuma shekara 1000 ne irin lissafin mu na nan duniya, amma wuni ɗaya ne, awa 12 inda da awa a can. In an wuce nan akwai wani wuni wanda shi kaɗai shekara 50,000 ne. Zil ma'arij ta'rujul mala'ikatu ruhul fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. In an wuce nan to an wuce wuraren asma'u was sifat kenan. An wuce asma'u was sifat, an wuce makhluqat, an zo an wuce asma'u was sifat, za a je wurin huwiya. To in za a je wajen huwiya nan kam babu dare, babu rana, ba rani, ba damana, ba lissafi. Kulla yawmin huwa fi sha'ani. Huwiya kenan, babu lissafi, lissafi ya kare. To a nan lissafi mafi karanci ne aka ɗauka, kowane abu yana da irin wannan ko a wurin mutane. Tunda kaga dai Zai ɗauki yar takarda haka renanniya ya rubuta naira 1000 ko 10,000 a cikinta, in ya sake yanko wata kuma ya rubuta 500,000 ko miliyon, in ya sake yanko wata takardar kuma ya rubuta miliyon 10 a cikinta, amma ɗan littafin guda ɗaya na kiransa littafin cek, gwargwadon ƙarfinka da ganin damanka. To haka Allah yake aje abubuwa. To a nan ne kowane lokaci yana da wannan, a cikin kowane lokaci akwai ɗaukakan Allah kamar yadda muka karanto dai a baya. A nan ne wata rana ina magana da wani malami daga cikin manyan malamai, na ce masa ka san inda aka ɗauko darajar salatul fati? Ya ce a'a, ni dai na gani a rubuce, malamai sun rubuta, na imani, na yadda, na tabbata. Na ce to na ga inda aka ɗauko. Ya ce ina ne? Na ce Allah ya ce mana lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Akwai wani dare wanda yake yafi wata 1000. To dare yafi wata 1000, kuma wannan dare a duniya yake. A wannan dare mu ɗauka wata 1000, kwana 1000 nawa kenan? Kwana 30,000. Kwana 30,000 shine wata ko? To ai lailatul qadri dare ne ba kwana ba ne, dare ne ya kai wata 1000 din, ba dare da rana ba ne. Wato awa 12 kenan. Awa 12 za a ninka ya zama 60,000 kenan. 60,000, 60,000 an ɗauka an mai da shi man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah ya ce dukkan wanda ya kawo aiki mai kyau za a ninka masa shi guda wuri 10. 60,000 an buga shi cikin gida 10 zai fito 600,000. Gashi a Qur'ani lailatul qadri khairun min alf shahr. Na aka samu martaban salatul fati, inda an wuce nan ko lissafin zai karu. In an je wajen wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin ma ta'uduna, in an ɗauko can kuma an samu wani ismul azam ko wani abu, shi kuma sai ya zama ya gigita hankali. To kowanne a inda Allah ya ajiye shi, shi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa huwa Allah shi as-sami, yana jin maganan kowa, yana jin muryan komi, al-alim masanin kowa da komi, shine ya aiko ka, yana da komi da komai, bai bukatan wani maka wani abu ko ya tara ma kuɗi don ka ɓoye aikan Allah.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل غير الله أتخذ وليا السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. To suka ce to yanzu abin da za a yi, ku zo mu yi sulhu, kai ka bi namu, mu ma mu bi naka, mu zauna lafiya. Kai ka yarda namu gaskiya ne, mu yarda naka gaskiya ne, a zauna lafiya. Sai Allah ya saukar da wannan. Qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard huwa yut'im wa la yut'am. A'a, yanzu in bar Allah in kama wani dodo kamar yadda kuka bar Allah kuka kama dodo, ya zama shine majibincin al'amari na dodo wani Allah, subhanallah. Fatir as-samawati wal ard, Allah da ya sama yayi ƙasa, dodo ko kowannen ku ya san baya yin komai, bai yi komai, baya komai. Wa huwa Allah shi yut'imu, shine mai ciyar da bayinsa, wala yut'am, shi ba a ciyar da shi, baya cin komai. Inna Allahu huwar razzaqu zul quwwatil matin. Shi ne yake arzuta kowa da kowa, komi da komai, amma shi zatin sa mawadaci ne, ba sai an taimake shi da abinci ko abin sha ba, ya wadata. Huwa yut'imu, shine mai ciyarwa, wala yut'am, ba a ciyar da shi. A wata qira'a wala yut'am, baya cin abinci, subhanahu wata'ala. Laysa kamithlihi shay. A qul ghayra la takhudhu waliyan fatir as-samawati wa huwa yut'imu wa la yut'am qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takunanna minal mushrikin. Qul, ka gaya wa duniya ya rasulullah, umirtu an akuna awwala man aslam. Ai da nake kiran ku zuwa ga musuluncin nan, sai da na fara zama musulmi tukuna na soma kiran ku zuwa ga musulunci. Yaya zan kuma bar musuluncin da ni ne farkon shiga cikinsa in koma aikin dodo tare da ku? Wurin da muka ana kuna awwala man aslam. Can ne ƙarshen sura zai yi bayani cikakke, Allah zai gaya mace ka gaya wa duniya.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل gaya wa duniya ya Rasulullah, inni ni akhafu, ina jin tsoron in asaitu rabbi, in na saba wa ubangiji na, akhafu azaba yawmin azim, ina jin tsoron azaban rana mai girma. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya Ya ba shi isma, wato kiyayuwa daga Allah, baya iya saɓon Allah kamar yadda ƴan uwansa annabawa ba sa iya yi, balle shi fa kenan. To ya faɗi wannan, an gaya masa ya faɗi wannan. To sai daga ƙarshe ya faɗa a nan cikin suratul An'ami, ya faɗa cikin suratul Hudin, ya faɗa cikin suratul Ahqafi. To sai arna suna ce to ai Muhammadu ma gaba ɗaya da kansa yana ce la adri ma fa'alu bi wala bikum, la adri ma fa'alu bi wala bikum. Shi ma ce yana jin tsoron in ya saba wa Allah azaba mai girma, shi ma bai san abin da za a yi da ku da abin da za a yi da shi ba. Sai Allah saukar masa da ƙarshe, hijira tana da shekara 6, ya tashi daga Makka ya koma Madina ya shekara 6, aka saukar masa da inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Ya riga ya amince kenan, babu wani khawfu. Mabiyinsa ma la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, balle shi ni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimah wa dhalika al-fawz al-mubin. Yawm al-qiyamati in la yajma'annakum ila yawm al-qiyamati la rayba fihi ɗin nan, ranan tashin kiyama ɗin nan, yawmin azimin ɗin nan, man yusraf anhu, duk wanda aka raba shi da azaba, aka kori azaba daga barinsa, anhu yawma idhin faqad rahimahu, hakika Allah yayi masa abin nasa. Dama Allah ce kataba ala nafsi rahmata, ya riga ya wajabta wa kansa jin kai da tausayi, zai yi tausayin bayinsa. To lalle duk wanda Allah ya raba shi da azabar wannan rana, to Allah ya yi masa rahmat tasa wanda yake kirari da ita, ya yi masa wannan rahama, faqad rahima. Wa zalika samun a raba mutum da azaba, a raba mutum da azaba ranar tashin kiyama, to wa zalika al-fawzul mubin, wannan shine samun babban rabo da tsira mubin bayyananne. Faman zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da aka faɗi cewa wa inna jundana lahumul ghalibuna kataballahu la aghlibanna ana wa rusulina la qawiyyun aziz. Ubangiji ya cewa ni da jama'ata kullum mu ne masu rinjaye, kullum nasara tana wajen mu, ni da mutane na da gayyata. Allah yana faɗin haka, ya riga kuma ya rubuta cewa a duniya wata rana kafirai su ji daɗi, wata rana musulmi su ji daɗi a zaman duniya. Lahira ne kullum kafirai wahala za su ji, kullum mu'mini daɗi za su ji. Amma a duniya kan wata ran kafirai su ji daɗi, wata ran musulmi su ji daɗi. Saka to ran da kafirai suka ji daɗi, suka je yaƙi da musulmi suka ji daɗi fa, rannan ina nasarar da aka ambata? Allah ce ai ba iyakanta kenan ba. In an je filin kiyama, ga waɗannan jama'a suna tsaye, ga waɗannan jama'a suna tsaye, waɗannan za a kai su aljanna ba mai hanawa, waɗannan za a kai su wuta ba mai hanawa. Rannan kan waɗanne ne suka yi nasara, wanne ne suka faɗi? Musulmi sun yi nasara ma. Kuma zuhziya anin neri wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda dai aka ce shiga aljanna ba mai hana ka, wannan ku an tura shi shiga wuta ba mai hana a shiga, ba mai hanawa a shigar da kai wuta. To wannan dai faqad faz. Amma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Amma ai kokuwa ta duniya ai dama rudi ne kawai, ai mafarki ne. Faqad rahima wa zalikal fawzul mubin. Samun a raba mutum da azaban lahira ranar lahira ya shiga aljanna, wannan shine babban rabo, babban tsira bayyananne.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Rasulullah, kar ka damu, kai ka riga ka san Allah. Allah shi kadai ne Ubangijinka. Idan ya kawo maka talauci ko wani ya ga baka da kuɗi har yana jin tausayinka, wataƙila abin nan da kake yi ko don rashin kuɗi ne bare tara kuɗi ya baka, ko za ka bari, a kai ka riga ka san Allah. Allah shine mai iko. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Lokacin da Allah ya kawo maka matsuwa ta rashin kuɗi, ba mai yayewa ban da shi. Da ya kawo maka wahala ta rashin lafiya, ba mai yayewa ban da shi. Lokacin da ya kawo maka wata damuwa ta damuwan zaman duniya, ba mai yayewa, ba mai yaye maka sai shi. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yamsaska bi khairin, ran da kuma ya kawo maka jin daɗi da wadata da lafiya da jin daɗi, in ya kawo ba wanda zai hana wannan abun ya same ka. Watan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan alfadari, sai ya kira kaninsa Abdullahi ibn Abbas, dan baffan, sai ce hau yaro hau. Da ya hau suna tafiya, ce yaro zan koya maka wasu kalmomi, kar ka manta. Yace ma asabaka lam yakul li yukhtiaka wa ma akhtaka lam yakul li yusibak.
Wato duk abin da ya same ka, dama Allah bai rubuta abin don ya kuskure ka ba. Duk kuma abin da ya kuskure ka, dama Allah bai abin don ya same ka ba. Da dukkan halitta za su taru don su baka wani abin da Allah bai baka ba, bai rubuta maka ba, za su iya ba. Da duk halitta za su taru su raba ka da wani abin da Allah ya rubuta zai same ka, ba za su iya ba. An riga an rubuta komi, ya riga ya ƙare, jaffal kalam. To haka, wa yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin, in ko ya kawo alheri ya shafe ka da shi, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon yin komai, komai nasa ne, shine fa'alul lima yurid, la yas'alu ma yaf'al.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Wa huwa, shi Allah, shine al-qahiru mai rinjaye, fawqa ibadihi, burbushin bayinsa, wa huwa shine al-hakimu gwani, al-khabiru masani. Qahiru a nan, fawqa a nan, wato fawqa dai sama, sunan fawqa da larabci sama, qahiru kuma rinjaye. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine marinjayi, wallahu ghalibun ala amrihi, cikin kowane lamari, ba wai sama ko bisa al'arshi ko bisa wani abu ba, a'a, shine marinjayi. Kamar yadda dai mutum a duniya wani za a ce, ai yau dai Allah ya sa ka take makiyanka, ko ko yau Allah ya baka nasara, kai ne sama da suwa ne, ko ko kai kana a ce a wannan yafi ƙarfin mu, sai dai na sama da mu. Ba fa gidan sama ne zaka hau ka je ka samu na sama da su din ba, a'a, suna nan a ofishin su nesa kusa da ofishin wannan mutumin ne, sai ka je wajen na sama da mu. To ba wai sama da su suke ba. To haka Allah ikonsa ya hau komai kuma ya rinjayi komai. Ya kawo mace ce ko? To a gaya masa daga inda take, ta ce fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. A fauqiya a nan dukkan sha'ani in ya shafi zatin Allah, to hankali bai da mashiga ciki, sai dai sallamawa kurum. Shi Ubangiji shine marinjayi komai da komai akan bayinsa, ya kawo arziki, ya sa arzikin nan ya rinjayi talauci, ya kawo talauci, talaucin nan ya rinjayi arziki, ya kawo lafiya, lafiyar nan ta rinjayi rashin lafiya, ya kawo rashin lafiya, rashin lafiyar nan ya rinjayi lafiya, ya kawo wannan ya rinjayi wannan, ya kawo rayuwa ta rinjayi babu, ya kawo babu ya rinjayi akwai, ya kawo mutuwa ta rinjayi rai. Haka dai yake kawo abubuwa. Huwal qahir fawqa ibadi, shine mai komai, mai yadda yake aikata yadda ya ga dama. Wa huwa shine al-hakimu gwani, al-khabiru masanin komai da komai cikin halittarsa. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, ya san komai da komai.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Kafiran Makka sun zo wajen manzon Allah sun ce masa, ya Muhammadu, ka san mu ba malamai ba ne, mu jahilai ne, ba mu san addini ba, irin abin da kake faɗan nan Allah ya ce Allah ya aiko, ba mu san wannan ba, amma mun je mun tambayi malamai na Yahudu Nasara su gaya mana gaskiya, abin nan naka in gaskiya ne, sun tabbata kai annabi ne daga cikin annabawa, abin ka gaskiya ne. Sun ce gaba ɗaya ba su san ka ba, ba su san al'amarin ka ba, sun ce ba su san ka baka cikin lissafin addinin su, ba san ka ba. To shine Allah ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa bainakum. Da suka faɗi ga gaya musu, ya Rasulullahi, ka ce to in Yahudu da Nasara ba su yadda ni annabi ne ba, ba su san ni annabi ne ba, ba su shaida ni annabi ne ba, to shin kan da waɗansu abubuwa su yi shaidan ni annabi ne da Allah ya yi shaidan ni annabi ne, wanne ne ya fi girma? Allah. Walillahu shahid, walillahu shay'in akbaru shahada. Wani abu ne wanda shaidansa tafi komi ƙarfi? Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Tunda Allah ya tabbata kai manzonsa ne, Dukkan mala'iku sun tabbata kai manzansa ne, dukkan annabawan Allah, dukkan mutanen kirki sun shaida kai annabinsa ne. Shikenan shaida ta isa kai ko Allah shi kadai, wa kafa billahi shahida. Qul shi na shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. To ni kuwa tunda ku kun sa Yahudu Nasara sun muku shaidan cewa ni ba annabi ba ne, to ni ko na kafa muku shaida Allah ya sani ni annabi ne tsakanina da ku, Allah ya sani ni annabi ne. Wallahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran. Kuma banda wannan magana da nake faɗi da bakina, domin in nace muku Allah kan kun ce ba ku gan shi ba, ba ku ga mala'iku ba, to ga littafin da aka aiko ni da shi, shi ma shaida ne ni annabin Allah ne. A nan garin aka haife ni tare da ku shekara ta 40, ban taɓa zuwa makaranta ba, ban taɓa haɗa kai da wani malami ba, amma nake ba da labarin tun ba a yi halitta ba yadda aka so mu halitta, yadda ake komai da komai, duk komai ina faɗi filla filla. Wannan bai ishe ku ba? Awalam yakfi mu anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Ashe yanzu Qur'anin nan a hannun mutumin da bai taɓa yin karatu ba, bai taɓa yin rubutu ba, aka samu wannan Qur'ani a hannunsa ya ce Allah ne ya aiko shi da shi, da Allah bai isa ya zama shaida gare shi ba? Ai ya isa shaida. Idan dai wani mutum zai nuna wata takarda da stamfi daga gwamnati ya ce wannan takarda ita ta naɗa ni na zama minista, ko ita ta na zama gwamna ko kwamishina ko wani abu, wannan takardar ita ce ta naɗa ni, kuma takardar a dogara da ita, kowa duba ya gani, kowane lauya duba ce lalle gaskiya ne, lalle gaskiya ne. Ai Qur'ani ya isa Muhammadu ya zama manzon Allah saboda wannan Qur'ani. Duk duniya ta san Qur'anin nan ya isa cewa wannan daga Allah yake. Ulai shi na shahada qulillahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran. Kuma gashi an aiko min da wannan alquran, ba magana nake da baki kadai ba, ga an aiko min da wannan alqur'ani li unzirakum bihi, don ne muku wa'azi ne muku gargaɗi da shi, ba ku kadai ba, ba ku mutan garin nan kadai ba, duk mutanen duniya, ba mutanen yanzu kadai ba, har tashin kiyama. Wawan balaga, duk wanda qur'anin nan nawa ya same shi to an aike ni zuwa gare shi, kuma ya ishe shi hujja. Abdullahi ibn Ka'ab al-Qurazi yana cewa duk mutumin da ya ga Alqur'ani aka karanta masa ya ji, to ya ga annabi, annabi ya isar masa da aika. Iyakan abin da annabi ya zo da shi kenan. Don kafiran waɗancan da ba su yi imani da shi ba, ai Qur'ani ne suka ƙaryata suka kafirta. Kai ko yanzu in kai imani da Qur'anin kaman ka ga annabi an gama, ka yarda da shi kenan ko baka gan shi ba, ka yi daidai, ba kai dai ba sahabi ba ne, amma ka yi daidai da makahon da yi zamani da annabi wanda bai gan shi ba ya imani da shi. Kai ma idon ka ne kawai bai gan shi ba, amma ka riga ka imani da shi. Saboda haka yanzu muna zamanin da kamar yadda shi Ibrahim yake cewa, duk da alheri yanzu kan ya gamu, yana cewa, bulugu risalatil amini ila al-aqsa tamamul ataya wal mawahibi lan tusa bulugu risalatil amini ila al-aqsa. Yace dukkan alherin Allah da dukkan baiwan Allah yanzu ya cika gare mu. Dalili, yanzu aikan manzon Allah ya gama duk duniya, ba wani wurin da ya saura wanda aikan manzon Allah bai je ba. In dai rediyo na kaiwa ƙauyenku to aikan manzon Allah ya ji, don an karanta Qur'ani cikin rediyon ya kai maka ko ina. Kuma in kace littafin musulmi ne, ai littafin musulmi ne har kai littafin ka ne. In dai rana za ta fito ka ce ba za ka ce ranar musulmi ta fito ba. In dai damana za ta zo ka ce ba za ka ce damanar musulmi ta zo ba. In dare zai zo ka ce ba za ka ce dare musulmi ya zo ba. To kai ma wannan littafin naka tun da yake littafin Allah ne Ubangijinka, ko baka da mafita, baka da wata mafita da zaka ce wannan littafin ba daga Allah yake ba. Duk maganar da ka faɗa littafin sai ya karyata ka. Wannan mutumin da ya zo littafin da ya shekara 40 ɗin nan bai taɓa zuwa makaranta wajen wani malami ba, garin su duk ba malami. Duk ma wanda suka yi rubutu a Makka zamanin da manzon Allah yake magana, maganan annabcinsa, mutum 17 duk Makka wanda suka iya rubutu. Amma shi bai iya rubutun ba, bai shiga cikin 17 din ba, bai iya rubutu ba. Har yanzu nake maganan nan bai iya rubutu ba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutum wanda yake ba da labarin komai da komai, zamanai ne tun gaban ba yi halitta ba, yadda aka soma halitta, rigingimun da aka soma kamun Adamu har zuwa Adamu, da rigingimun da Adamu da mala'iku da Iblis, da komawa aljanna, da fitowa daga aljanna, da saukowa ƙasa, da soma aihuwa, da yadda ake tanassuli har zuwa kowane annabi, yadda aka aiko shi, yadda ya faɗa da yadda aka faɗa masa, dukkan rigingimun duniya manzon Allah ya faɗa. Har sahabbai suna ta kai ko tsuntsu mai tashi a sama, manzon Allah ya gaya mana kowane iri, wanda ya mance ya mance, wanda ya riƙe ya riƙe. Yanzu kan duk mutumin duniya ba wanda zai ce aikan manzon Allah bai je wajensa ba, sai dai ya ce shi bai yarda da musuluncin ba saboda danginsa za su dame shi, ko saboda gwamnatinsa za su dame shi, Ko saboda kamfaninsa zai dame shi, ko saboda siyasarsa za ta dame shi, ko saboda abokansa za su dame, don dai wata maslaha ba don gaskiya ba. Duk wanda ya ki musulunci don maslaha ne kawai, yanzu ba don gaskiya ba. Amma duk mai neman gaskiya dole ya zama musulmi. Wannan littafi daga Allah yake, ya zo ya yi bayani daga Allah. Dukkan wani mai littafi ba wanda ya sai karyata Alqur'ani, kuma duk mai hankali ba wanda zai ce wannan littafi mutane suka taru suka yi shi, ko da malamai ne, balle wanda ya zo da shi din bai yi karatu wurin kowa ba, bai taɓa yin rubutu ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, ulumul wara fi lafzatin min kalamihi. Bismillah, ya zo ina neman sa. Duk wanda bai shiga musulunci ba yanzu wani abu ne kawai ya hana shi, amma ba wai yana neman gaskiya ne ba. Kana jin Hausa ko? Balaga ba ku kadai mutanen Makka ba, da dukkan wanda Alqur'ani ya same shi an aiko ni zuwa gare shi. Saboda haka dukkan mutanen duniya ko da wani lokaci su sani fa Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa gare su. Duk wanda ya ji Qur'ani ana karantawa a rediyo, to da shi ake, littafin ubangijinsa ne. Saboda haka yanzu in an canja kuɗi, gwamnati ta canja kuɗin nan na Najeriya, gwamnati ce ta canja, to baka cewa to ai wannan kuɗin alasawa ne dan kai baka da kuɗi ba. Har kai in kana da yan naka irin naka zaka kai ka canja. To saboda haka kuɗin wannan addini na Allah ne. Allah ne ya canja addinin Annabi Ibrahim ya kawo na Musa, ya canja na Musa ya kawo na Isa, ya canja na Isa yanzu ya kawo na Muhammad. Duk daga Allah suke zuwa, kamar canjin kuɗi ne daga gwamnati, duk na Allah ne. Wa mun balag a innakum latashhaduna anna ma Allah alihatan ukhra. To na ji kun ce mini kun tambayi Yahudu da Nasara cewa ni ba annabi ba ne, Allah bai aiko ni ba. Kun samu kun tambaye su cewa dodo akan Allah ne ko? Dodon da kuke bauta kuka ce Allah ne, kun tambayi Yahudu sun ce muku dodo Allah ne? Ba ku tambaye su wannan tambayar ba? Dodon da kuke bautawa, wanda ba ku bautawa Allah, ba ku tambayi Yahudu da Nasara ba, shin kan dodo shine Allah ko a abokin tarayyan Allah? Annama Allah alihatan ukhra. Qul la ashhad. To ko da kun ce kun shaida dodo Allah ne tare da Allah, to ni bana cikin wannan shaida, ina kan isar da aikan Allah Ubangiji na. Qul la ashhad. Qul innama huwa ilahu wahid. Babu wani abun bautawa tare da Allah sai Allah shi kadai shine abun bautawa. Allah shi kadai ne, bai da abokin tarayya. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni dai ba ruwana da kayan tsafin ku, Allah shi kadai zan bautawa. Cewar ku ku zo za ku yarda da Allah na, ni in yarda da allolinku, ba ruwana da allolinku, Allah kadai nake bautawa. Lakum dinukum waliya din.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. A cikin wannan sura dukkan ta Makkiya ce, amma akwai ayoyi shida, waɗansu ce tara na Madina. To wannan ayar tana ciki, domin in an gaya mutanen Makka wannan ayar ma har yanzu za su daɗa rikicewa ne, ba yadda za su yi ba. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Da suka ce wai sun tambayi Yahudu da Nasara sun ce ba su san ka ba, ba san annabcin ka ba, to ƙarya suke yi. Duk mutum yake ya san littafin Allah a Taura ko kuma tsohon alkawari, duk mutumin da yake cewa ya san littafin Allah Injila ko kuma ka ce sabon alkawari, duk wanda ya san wannan bai da iko ya ce bai san Annabi Muhammadu manzon Allah ne ba. Ya'rifunahu, su malaman Yahudu da malaman Nasara masu karanta littattafin Allah, ya'rifunahu sun san Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kama yadda suka san ƴaƴansu. Saboda haka ne Abdullahi bin Salam yake cewa ai ni yadda na san Annabi Muhammadu na fi sanin sa fiye da yadda na san ɗana. Domin mutum yin matarsa tana da ciki, abin da za ta haifa ɗansa ne, amma bai sani ba ko namiji ne ko mace ce, ko zai rayu tsawon kwana ko ba zai rayu tsawon kwana ba, bai sani ba. Amma Muhammadu mun san shi, mun karanta sha'anoninsa da rayuwarsa da yadda Allah zai aiko, duk mun karanta. Allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su ilimin littafi, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Allazina khasiru anfusahum fa hum la yu'minun. Kai dai kafiran Makka mushrikai su dai sun riga ne kawai sun yi asara, sun yi asara, ba hujja suke nema ba. Fa hum la yu'minun, su ba za su yi imani ba, hujja suke nema ba. To. A cikin addu'o'in mu akwai wanda yake neman addu'a da shi da matarsa, mun zo yin addu'a za mu sa su a ciki. Allah ya yi musu, biya musu buƙata.
Ya tambaya ne zuwa gare ka, ce tambayoyin su guda uku ne. Na ɗaya shi ne mutum ne yana sallah, Na azhar ya yi raka'a biyu sai bai zauna ba, da ya na uku sai ya zauna sai ya tahiya. To wai yaya zai wannan sallah tasa?
To ai da ya zo raka'a biyu, maimakon ya zauna ya yi tahiya sannan ya tashi ya kawo guda biyu, sai bai zauna ba, sai da ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ta uku ya zauna ya yi tahiya. To inda ake neman ya zauna bai zauna ba, inda ya zauna ba a nemi ya zauna ba, domin sauransa raka'a ɗaya. To yanzu abin da zai sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya. In ya kawo raka'a ɗaya yayi naqsu wa ziyada, yayi ragi yayi ƙari, to sai yayi qabliya kenan, qabliya zai yi.
Kuma na ya tambaya cewa niyyar sallar asham kowane sallama in mutum ya miƙe sai ya sake mata niyya ne ko kuwa niyyar farkon ya ta isa?
Ai bai kunce niyyar ba, tana zuciyarsa. Shi ta niyya ba wai sai ka ji Allahumma inni nawaitu li niyya ba, niyya tana kulle a zuciyarka ne dama.
To dama tambayar ta uku kenan, yaya ake yin niyya? Ita tambayar ta uku.
Tana zuciyarka, amma in ka faɗa da baki, mai risala ce ba zalika wasi'un, in ka faɗa da bakinka ba hana ka ba, akwai yalwa. Amma dama ai niyya tana ina Hausa suke cewa niyya tana zuci suke cewa.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri, bayan haka
In ta saba ma ta zuciyar ta sa kai alwala za ka yi sallan azhar, da ka zo ka daga haka hannunka za ka yi niyya din, sai ka ce Allah na yi niyyan azhar fa za ka yi, sai ka ce Allah na yi niyyan sallan al'asar, ko ka faɗi magariba a baki. In kai sallan azhar din ta yi, domin niyyar da take kulle a zuciyarka da ita ake aiki, ba abin da ka faɗa baki da baki ba.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri, ina fata malam zai mini cikakken bayani, domin na ji wani malami a garin yana cewa littattafai kamar su Arba'un Hadis, Bulugul Maram da mutuwar da Musal Hadis, duk da littattafan fiqh bai da kyau a karanta su. Wai kuma
To sai me za a karanta? Ba ya faɗi abin da za a karanta?
Bai faɗa ba.
To.
Wai kuma idan mutum ya aje naman layya fiye da kwana 3, wai mutum ba shi da layya?
Duk wanda wannan mutumin da yake magana da shi jahili ne, ba malami ba ne. Ya kamata in mutum zai tambaya cikin addini tambayi malamai. Shi naman layya wuce kwana 3, wato manzo Allah ya riga ya soke wannan hadisi wa kulu wa dakhiru. Wata shekara aka yi shekara ce mai yunwa, manzo Allah ya hana masu layya su aje nama saboda a taimaki baki masu jin yunwa. To amma daga bace kuntu na haytukum kaza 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 wa kulu wa dakhiru. Wannan cewa kar a karanta littattafan fiqh, kar a karanta hadisi, wannan mai faɗin wannan kila ba musulmi ba ne. Irin su ne wanda suke ta karanta Qur'ani kadai. To in an karanta Qur'ani kadai, Qur'ani an haɗo shi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad aka ce shine zai yi bayanin sa, gashi da larabci bayyananne, amma annabi ne zai yi wasu bayanai. To an ki yin magana da mai bayani, an ce shi an isa. Yanzu ko littafi aka maka na direction na likitanci ko na makanikanci ko na wani abu, sai ka ce ba ruwanka da likita qualified doctor, littafin da ka samu ya ishe ka, ko ba ruwanka da makaniki, littafin da aka na direction nan ya ishe ka. Ai ba zai ishe ka ba, wani lokaci dole sai ka neme shi.
Tambaya ta ƙarshe ina cewa wai gaskiya ne babu suna Muhammadu Jamilu a musulunci?
Muhammadu
Wai duk wani sawa ɗansa haka to.
Muhammadu Jamilu ai Muhammadu mai kyau. Ai duk mutumin da ya ce Muhammadu ba mai kyau ba ne kafiri ne. Muhammadu Jamil, Muhammadu Jamil, Jamil mai kyau. Duk wanda ya ce ai Muhammadu ba Jamil ba ne kafiri ne.
Alhamdulillah.
Muhammadu Jamilu. Addu'a ko? To wanda ya tambaya cewa wai in mutum masu ɗaukan masu taimakon haji in sun ɗauki masu taimakon nan in sun je ko sun yi haji bai yi ba, ƙarya mutumin yake yi. Mutumin ƙarya yake, sai ka je a ɗauke ko direba ko makaniki ko wani likita ko wani aiki, kana ɗaure da haraminka kai hajjinka Allah ya karɓa in ya ga dama kamar na kowa. Wanda ya faɗi wancan ba malami ba ne, ya kamata ku riƙa tambayar malamai in za ku tambayi harkokin addini. Fasalu ala zikri aka ce ba fasalu ala ghaflati ba ko ala jahili ba.
Hafsa ko da Hafsa Abdullahi da ya hayi dan mani.
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatun su. Wanda yake cikin wata damuwa Allah ya yi masa, wanda yake neman wani abu Allah ya bashi, kuma Allah sa abu ya amfane shi. Masu neman addu'a wurin mu duk da baki Allah ya biya bukatun su. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan mu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya karɓa mana ayyukan mu gabaki da. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.